Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako ku ji fargaba ta mamaye Tinubu yayin da wata lauya daga Amurka ke shirin gurfanar da Jami'ar Chicago domin sauke takardar shaidar kammala karatunsa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fargaba ya mamaye Tinubu yayin da wata lauya daga Amurka ke shirin gurfanar da Jami'ar Chicago domin sauke takardar shaidar kammala karatunsa. Shugaban Najeriya ya ce ya samu takardar shaidar sakandare a shekarar 1970. Wata ƙungiya ta farar hula ki lauyar Amurka domin kalubalantar wannan ikirarin. Wata sananniyar lauyar Amurka tana shirin kai kara da za ta iya haifar da rikici mai ƙarfi don tilasta Jami'ar Chicago, Chicago State University, soke digiri da ta baiwa Shugaba Bola Ahmed Tinubu a shekarar 1979. Wannan yunkurin zai iya mamaye saƙon yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na 2027, in ji rahoton People Gazette. Kamfanin lauya na Options Law Group PC, wadda ke da ofis a birnin Chicago, ya kammala shirin gurfanar da jami'ar a kotun tarayya da ke jihar bisa zargin cewa Tinubu ya yi amfani da takardar bogi wajen samun gurbin karatu a CSU. Kamfanin ya yanke shawarar shiga kotu bayan jami'ar ta yi biris da wasikun buƙata da aka aike mata tsakanin watan Maris na 2025. A cikin wasikar ranar 1 ga watan Afrilu, an gargaɗi jami'ar da ce cewa idan ba ta martaba bukatunsu ba cikin kwanaki 14 ba, za su ɗauki matakin doka tare da sanar da ofishin babban lauyan jihar Illinois. Wannan yunkuri dai da ya fito daga Center for Reform and Public Advocacy, wata ƙungiya daga Aba wacce ke ganin Tinubu ya shigar da bayanan karya a makarantar sakandare ba a kafa ta ba a shekarar da ya ce ya yi karatu, wato a shekarar 1970. Rahotanni sun nuna cewa makarantar Government College Lagos bata wanzu ba sai bayan shekarar 1974, kuma bata da ɗalibai masu kammala sakandare a lokacin da Tinubu ya ce ya kammala. A cewar kamfanin lauyoyin, akwai hujjoji masu ƙarfi da za su iya jawo soke takardar digirin, musamman ganin cewa Tinubu bai mika takardun firamare ko sakandare ga INEC ba wajen neman takara a 2023, ya dogara ne kawai ga digirin CSU. A shekarar ta 2023, jami'ar CSU ta tabbatar da cewa an baiwa Tinubu digiri a fannin kasuwanci da gudanarwa, amma ta kasa tabbatar da ko takardar da ya mika wa INEC ɗin daidai ce da wadda ta fitar masa. Wannan karar, wadda yanzu za a kai ta kotu, na neman kotu ta tilastawa jami'ar CSU soke takardar digirin Tinubu bisa dalilin cewa ya samu digiri ne ta hanyar yaudara. To ma sauraro, ka manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.